Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kamata ya masa godiya, kuma haka ne muna yi salati zuwa ga Muhammadu, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ai mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan babban baiwan da ya yi muna, shine wata na Ramadan, wata na azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ya suna Ramadan a cikin littafi nashi subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce abun da yana buƙata, ya yi tahlil, bi ma'ana me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi azumi kwana 29 ko kwana 30? Saboda menene? La'allakum tattakun. Saboda yana so mu karo a cikin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, takawa. Bi ma'ana idan ka yi azumi ko inda ka zamanto mai kariya mana, ya saka rage kariyanka, ko ba ka ba ne? Kuma inda mutum ka zamanto ka yi azumi, dole ne da ka zamanto wanda yana zalunci, ai zaka yi withdrawing. Kuma inda ka zamanto wanda yana yawan ta da alfahsha, ai zaka rage abun. Saboda shi ne azumi, abun da ana buƙata wajen mu shi ne dole ne zai kara muna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wanda ba Ramadan kene ba ne, ko irin nafilan da muna yi ma, irin azumi na ranar Litini ko ranar Alhamis wanda muna yi ma, ai dole ne zai kara muna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi ne wannan babban malami Sheikh Nasir Sa'adi rahimahullah ta'ala, wanda ya rubuta babban littafi shine Taysir Karim na tafsir, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la'allakum tattakun. Da farko kai da ka yarda kamar wata azumi a cikin wata Ramadan ya zama dole, wai wannan kuma yana cikin guda ɗaya ne, kuma a cikin alama guda ɗaya ne a cikin alamomi na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Doke ka yarda, waɗansu ba su yarda ba, waɗansu ma yana zai yi kariya ne kawai ce kamar wallahi ina da problem na ulcer ne, kuma bai da ulcer. Wallahi lazim ulcer na wuta jahannama yana jiranka tun da kariya ne kana yi. Kuma wani zai ce wallahi akwai rauni, bana da lafiya, kuma yana da lafiya. Sai malam ya ce kamar da ka yi azumi kuma ka bari abincinka, ka bari abun sha ka, ka bari komai da komai, kuma ka bari matanka, ba za ka yi jima'i ba. Saboda menene? Saboda ka yarda kamar wannan azumi ya zama to dole. Ya ce wannan kuma wani takawa ne, zai nuna kai kana ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka ne kun saka ma shaitan yajri fi ibn Adam majra dam. Dama shaitan yana wucewa ne a cikin jikinmu, kende jini yana wucewa a cikin veins namu. Amma da ka yi azumi, ai dole wannan zai yi block, zai tare ma shaitan anya. Saboda shi ne ko da ka lura sai ga mutane yanzu, da ka duba ma irin attendance na mutane, mutane sun zo masallaci da sauri, saboda shaitan ma an riga an sa mashi chain kuma da handcuff. Saboda menene? Amma yanzu da ka ga wani kuma yana walakanci, kuma bai tsoron Allah, yana saba ma Allah subhanahu wataala, bi ma'ana shi da kanshi kuma akwai shaitan, ko shaitan ya mai da shi, shi ma ya zama ta wani shaitan kuma kenan. Saboda shi ne kuma mala ya ce la'allakum tattakun, saboda da ka yi azumi kuma Allah ya maka wadata, a yadda wannan azumi ke ma zaka tuna waɗanda masu talauci. Ce to haka ne ana abun ba abun wasa ba. Haka ne suna yi kowane rana ba a samu abun da ko za a samu kuma ba zai ishe su ba. To yanzu ai zai ji tausayi waɗannan mutane. Daga wurin ne zaka gan shi ya saya rice kuma ya sa mai da menene kuma ya raba ma mutane. Sai a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama a cikin hadith ya ce ya dawo sharaba wa ta'ama wa sharaba li, zai bari abincin shi kuma zai bari abun sha kuma zai bari komai da komai saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kai haka kuma malamai suka kira ya menene ana kira takawa? Aka ce kama takawa yana da abin ga kashi guda huɗu. An ce na farko shine khawf min aljalil, mutum ka ji tsoro Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rida bil qalil, ka yarda da arziki da Allah ya maka ko ya baka, ko kada ne, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ai dama ba za ka duba waɗanda suka fi ka, ai kai za ka duba waɗanda ka fi. Kuma kare ne Allah ya ajiye duniya, al'amarin duniya, dole ne da ke maka duba saka ka kama masha Allah, ai na fi wani. Wal amalu bi tanzil, sai dole ne mutum ka yi aiki, zaka yi tatbiki littafi na Allah subhanahu wa ta'ala kuma da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal istidad li yawmir rahil, sai mutum zaka yi preparation kowane rana kana akai tafiya ne, anya kana yi tafiya ne, zaka sa a mind naka kuma zuciyanka kamar to ai wannan mutuwa zai iya zo kowane lokaci.
Ba wai zaka ce kamar to ai zaka yi zama a duniya ne abadiya, ai wannan ba zai yi ba. Ai zaka ce ko yau ko gobe shikenan. Saboda idan kana da irin wannan tunani, wallahi zaka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi ne Allah ya ce mu yi ibada, mu yi azumi, kuma mu yi sallah tarawih. Kuma akwai hadisin da yana nuna wa inda ka yi azumi da imani, cikakken imani, kuma ihtisaba, kuma kana nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada kan azumin da ka yi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai maka gafara irin zunubin da ka gabatar da shi. Subhanallah. Kuma haka ne idan ka yi sallah tarawih tare da limam, kuma ka gama da tare da limam, ba wai za ka yi raka guda takwas ko tara kuma ka bar masallaci, sai ka yi komi da komi da limam. Kuma da kana so ka ci gaba da nafila bayan haka, ba damuwa, za ka yi ka ci gaba da tutura ka, ai wannan ba damuwa, ai kana da ladan ka, kuma shine gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kuma bayan wannan abubuwa gaba ɗaya, ai kar ka manta da ka koma Suratul Baqara, bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akai azumi, kuma ya yi bayani akai muhimmancin azumi, kuma ya zamanto farila ne, sai Allah ya ce kama wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'ani. Idan mutane suka tambaye ka, kai manzo na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ne Allah yake? Da aka ce kama Allah a qaribu, ya kusa da mu, sai mu yi mashi addu'a, mu kira shi, mu nema abu da muna buƙata. Sai Allah ya ce kama fa inni qarib, ai na kusa da kowa da kowa, ujibu da'wata da'i, duk wanda ya kira ni, ni zan amsa. Subhanallah. Amma yau mutane ba kira Allah subhanahu wa ta'ala. Abun da an saba ana yi shine a ta yi bege, a ta yi bara. Ba za ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zama to ubangiji ka, kuma ka gaya mishi problem naka, kuma abun da kana buƙata wajensa, kuma Allah zai baka. Kuma ya ce ke ma fal yastajibu li wal yu'minu bi, ke ma ka kawo abubuwan da zai zama to irin sharati wanda zai sa addu'a naka ya zama to karbabba wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mutum ka ji tsoron Allah, ka nisance haram, duk abin da zai shiga bakin ka ya zama to halal, kuma ka kara da ka imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama zai karɓa addu'an ka da ka yi. Amma ba ruwanka, kana ce kana azumi, kai ne zaka yi magana na fasha, kana azumi zaka yi fada da wani, kana azumi kuma ka je kana zage wani. Ai wannan to ai lada azumin ka ma rubba sa'im, wani ma zai yi azumi amma da dare abin da zai sara mashi ma ba wani abu ba ne, saboda ya je ya yi abubuwa, abubuwa, abubuwa ba iri iri, offenses, kuma waɗannan abubuwa sun rage mashi lada sosai. Saboda shi na Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.